والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti, inda muke karanta tarihin Ahlul Baiti, muke karanta asalinsu da tarihinsu, muke faɗin falalarsu da ɗaukakarsu, muke faɗin abin koyi daga cikin rayuwarsu da kuma abin da ya wajaba gare mu a kansu. A cikin shiri na 1 zuwa na 4 mun tattauna akan asalinsu da su wane ne Ahlul Baiti da falalarsu umuman. A shiri na 5 zuwa na 10 mun yi magana game da rayuwar Sayyidina Hamza da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib da rayuwar Sayyidina Ali bin Abi Talib da rayuwar Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam radiyallahu anha, da kuma rayuwar Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib da rayuwar Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma. Wannan shine shiri na 11. Kuma wannan shirin za mu yi magana ne ga ɗaya daga cikin Ahlul Baiti wanda shi ya shahara ne a cikin sahabbai, ya shahara ne a cikin harkar ilimi, bai shahara da an san ana magana ce a ce Ahlul Baiti ba, amma Ahlul Baiti ne. Shine Abdullahi bin Abbas, turjumanul Qur'an radiyallahu anhu wa ardahu. Abdullahi bin Abbas yana ɗaya daga cikin wanda aka fi kowa jin sunan shi cikin sahabbai, kuma cikin Ahlul Baiti ne. A cikin da muka yi magana ga Sayyidina Al-Abbas mun ce da Alu Abbas cikin Ahlul Baiti. To Abdullahi bin Abbas yana ɗaya daga cikin Alu Abbas. Su tara ne 'ya'yan Al-Abbas. Akwai Quthum, akwai Fadl bin Abbas, akwai Ubaid, akwai su da yawa, akwai Al-Har, akwai Al-Harb, akwai, amma dai Abdullahi bin Abbas duk ya fi su shahara. Mai bi mai da shahara shine Fadl bin Abbas, sannan da Quthum ibn Al-Abbas, wanda yake dukkanin su ɗiyan Al-Abbas bin Abdul Muttalib ne, Allah ya ƙara mishi yadda. Abdullahi bin Abbas shi ma kamar yadda muka yi sauran daga Sayyidina Hamza, Sayyidina Al-Abbas mahaifin shi, Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Sayyidina Al-Hussein, Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, dukkanin su in muna yi sai mun ɗauko daga gare su mu tuƙe ga Hashim, tunda mun ce Banu Hashim. Haka shi ma sunan shi Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf. Don haka shi ma dai Banu Hashim ne, daga wannan gidan na Al-Hashim ne. Don haka shi ma ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ne radiyallahu anhu wa ardahu. Abdullahi bin Abbas yana ɗaya daga cikin ƙananan sahabbai, kuma ƙanana sosai. Watan lokacin da muka yi magana game da Sayyidina Ali bin Abi Talib, ana cewa cikin yara waɗanda suka amshi musulunci Sayyidina Ali bin Abi Talib shine na farko cikin yara. Amma yarinta da ƙananan shekaru na Abdullahi bin Abbas ba a kamanta su ne da na Ali bin Abi Talib ba, a'a, a kamanta su ne da 'ya'yan Ali bin Abi Talib, irin ana kamanta shi da Hassan da Al-Hussein ne. Saboda mai? Saboda shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu mun faɗi cewa an haife shi shekara 10 kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Sayyidina Abdullahi bin Abbas an haife shi ne shekara ta 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Sayyidina Ali bin Abi Talib ya girme shi da shekara 20. Kaga ba sa'anni ba ne. Ana haɗa shi da Alhassan da Alhussein ne domin su ya girme su da shekara 5 ne zuwa shekara 6, haka ya girme su da shi. Don haka shekara 6 zuwa 7, don haka su ne sa'annin shi. Watan hadisi ya zo cewa da shi da su sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. An haifi Sayyidina Abdullahi bin Abbas kamar yadda faɗi a shekara ta 10 bayan hijira. Akwai masu cewa an haifai shekara ta 10 bayan aiko Annabi, shekara 3 kafin hijira kenan. Akwai masu cewa ma an haifai ne shekarar da za a yi hijira, amma dai kauli mafi inganci an haifai shekara ta 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ko da Annabi ya rasu shekara 13 ya shigo cikin ta 14. Don haka yana cikin ƙananan sahabbai. Mahaifin shi shine Al-Abbas bin Abdul Muttalib wanda muka yi magana a cikin shiri na 6. Mahaifiyar shi ita ce Ummul Fadl, ana ce mata Ummul Fadl. Fadl shine babba, shine babban ɗanta. Wata Fadl bin Abbas ya girmi Abdullah bin Abbas. Ana ce mata Ummul Fadl bintul Harith. Sunanta Lubaba, yar uwar Maimuna bintul Harith ce, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi Abdullah bin Abbas in ya zo gidan Annabi ya zo gidan yan uwa ne na gaba da baya. Ya zo gidan mahaifin shi, wato ya zo gidan Al-Abbas, tunda Al-Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Da shi Abdullah bin Abbas da Annabi cousins ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ne Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. Shi kuma Abdullahi bin Abbas suna ne Abdullahi bin Abbas bin Abdul Muttalib. Kakansu ɗaya Da shi Abdullahi bin Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam kakansu ɗaya. Alaƙar da a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ali bin Abi Talib irin ta a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi bin Abbas, duk alaƙa ɗaya ne, cewa ɗan baffanai ne, cewa ɗan baffanai ne, watan cousin ne. Sannan kuma in ya shigo gidan shi Abdullahi bin Abbas ya shigo wajen Maimuna, ita kuma ƴar uwar mahaifiya ta ce, ƴar uwar Lubaba ce, Maimuna bintul Harith, Lubaba bintul Harith. Abdullahi bin Abbas ya taso a matsayin yaro ƙarami mai son karatu, mai son ilimi, mai laƙi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan kwana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yana kwana ɗakin Maimuna, wata ita goggon shi kenan, ƴar uwar mahaifiyar shi. Watan ya kwana inda take, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya tashi sai ya ga an shirya mai ruwan alwala, ya ce wa yayi wannan? Aka ce Abdullahi bin Abbas ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma faqihuhu fid dini wa allimhu ta'wil. Allah ka sanar, ka fahimtar da shi addini, sannan Allah ka sanar da shi fassarar Alqur'ani. Don haka da haka ya zan cikin mafi ilimin sahabbai gefen Qur'ani da hadisi da fiqhu, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Abdullahi bin Abbas ya zamna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya lazimci Annabi amma shekara 3 kaɗai, domin baban shi Al-Abbas bai musulunta ba sai daga baya. Sannan baban shi Al-Abbas bai yi hijira ba, ya dawo Makka, ya dawo Madina sai shekarar da za a yi fatahu Makka. Ya zo ga hanya ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka koma tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen fatahu Makka suka dawo. Don haka shekarun da Abdullahi bin Abbas ya yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 3 ne ko abin da ya kama da haka. Bai daɗe tare da shi ba, amma ya kwashi ilimi mai yawa tare da shi radiyallahu anhu. Abdullahi bin Abbas ya kasance cikin waɗanda suka fi kowa ilimin Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai addu'a, ya ce Allah ka fahimtar da shi addini, ka sanar da shi fassara Alƙur'ani. Don haka koyau in kana karatun littattafan tafsiri, duk ayar da aka kawo za a ce qala Ibn Abbas. In kana karatun littafin Qurtubi, kana karatun littafin Ibn Jarir, kana karatun littafin Ibn Kathir, ko dai a ce maka Abdullahi bin Abbas ya ce, ko a ce maka Mujahid ya ce, ko Ata ya ce, ko Ikrima ya ce, wannan duk ɗaliban shi ne. Wata makaranta gare musamman ta tafsiri, wadda ita ce babban makaranta da aka sani wajen tafsirin Alƙur'ani, ko shi a rawaito gare shi ko a rawaito ga ɗaliban shi. Abdullahi bin Abbas mutum ne mai tsawo, mutum ne mai haiba kamar baban shi Al-Abbas. Ɗaya daga cikin ɗaliban shi Ata bin Abi Rabah yana cewa duk ni ga wata ran 14 sai ya tuno min da Abdullahi bin Abbas. In ni ga wata ran 14 ya nake gani da haske da haka yake tuna min. Abdullahi bin Abbas mutum ne mai son tsafta, mai son kwalliya, yana tufafi masu kyawu yake sawa ko da yaushe, amma an ce baya wuce iyaka ya kasance cewa ko na haramun ko abin da bai kai haka ba, amma dai mutum ne wanda shi yana da kyau a siffan jiki ne, kuma yana son saka tufafi, yana son saka tufafi masu kyau radiyallahu anhu wa ardahu. Abdullahi bin Abbas a gefen Qur'ani, kamar ne magana, shine turjumanul Qur'an. Sai da ya ce babu wata aya da Allah ya sauka suwa cikin Qur'ani face na san inda aka saukar da ita, na san ma'anarta. Kaga wannan ya kai matuƙa. Ya ce da na san wani wanda ya fi ni ilimin Qur'ani, wanda wata tafiya take iya kaiwa gare shi, da na je na koyo gare shi. Haka yayi koyo ga manyan sahabbai, ya koyo ga baban shi, yayi koyo ga Sayyidina Abubakar, yayi koyo ga Sayyidina Umar, yayi koyo ga Sayyidina Uthman. Sannan a ilmin hadisi ma yana cikin wanda suka fi kowa yawan ruwaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ce ma al-mukthiruna, kamar da Imam Suyuti ya haɗe su cikin Alfiya, ya ce wal mukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairatin yalihi Ibn Umar wa Anas wal Bahr. Bahr shine Abdullah ibn Abbas, kal Khudri wa Jabirin wa zawjatin Nabi, ka wa Jabirun wa zawjatin Nabi. Wa'annan su ne masu yawan ruwaitowa. Al-Bahru Abdullah bin Abbas yana ɗaya daga cikin su. Da ka buɗe littafi za ga an Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa anhu radiyallahu anhu, yana yawan ruwaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan an zo wajen fiqh, wajen fatawa, shi ma yana cikin al-mukthiruna. Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin ya ce sahabban da aka ruwaito sun yi fatawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi 130, wanda aka ruwaito sun yi fatawa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam 120,000. Cikin su waɗanda suka ruwaito hadisai mutum 60,000 ne. Wajen ruwaito hadisai sun fi yawa. Wajen fatawa wanda ake so a samu cewa an tambaye shi me hukuncin kaza, ya ce kaza, Ibn al-Qayyim cikin Ilamul Muwaqqi'in ya ce sun fi 130. Ya ce amma cikin su akwai al-mukthiruna wanda aka yawan ruwaito fatawarsu a cikin sahabbai, ya ce guda bakwai ne. Ya ce cikinsu akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai Sayyidatuna Aisha, akwai Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, akwai Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, akwai Zaid bin Thabit, akwai Abdullahi bin Umar. Wayannan su ne sahabbai bakwai da mukthiruna wajen fatawa. Akwai mukthiruna wajen hadisi, su ne wanda muka kawo ɗazu, wanda Imam Suyuti ya faɗi cikin Alfiya. Waɗannan kuma al-mukthiruna ne Ga fatawa, kaga yana cikin masu yawaitawa a fatawa, ilmin fiqh kenan. Kullum na annabi ya ce Allahumma faqihu fid dini. Sannan yana cikin masu yawaituwa ga rawaito hadisai. Sannan yana cikin wanda fi kowa ilimin Qur'ani, sanin fassara ta da ma'ana ta da inda aka saukar da shi. Don haka Abdullahi bin Abbas ya haɗe falala gaba ɗaya. Shi ilmi ya shagaltu da shi, don shi aka fi sani ne cikin mallamai, aka fi sani ne cikin sahabbai, amma kamar ne muku bayani cikin Ahlul Baiti ne. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya kasance sahabbai suna son shi. Sahabbai dama sahabbai suna son Ahlul Baiti. Za mu keɓance halka ɗaya, za mu yi magana alaƙar sahabbai da Ahlul Baiti. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suna son Abdullahi bin Abbas so na ƙwarai. Domin me? Domin abin da ya nuna na ɗan farko Ahlul Baiti ne, sahabbai suna son Ahlul Baiti. Sannan yaro ne mai ladabi da biyayya, yaro ne a lokacin sahabbai yake yaro a cikin su, yaro ne ƙarami kamar yadda faɗi, yana cikin ƙananan sahabbai, amma kuma yana da hankali, yana da natsuwa. Cikin abin da ke nuna sahabbai suna son shi da yawa akwai Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar yana yawan jawo shi a jiki kuma yana yawan yi mai tambaya. Sai ya kasance Sayyidina Umar yana sa shi cikin manyan sahabbai. Sai manyan sahabbai suna ganin ana kawo yaro cikin su. Sai wata ran Sayyidina Umar yana son ya nuna girman Abdullahi bin Abbas, sai ya yi tambaya, ya tambaye su wata ana zamne, ya ce me kuke nufi da ayan nan da ke cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ya kuke ganin ta? Sai sahabbai suka fara shiga fassara, suka fara shiga fassara. Bayan sun ƙare sai ce yabna Abbas, kai ya kake ganin ta? Abdullahi bin Abbas sai ya ce ai ajalin annabi ne yayi kusa, idza jaa nasrullahi wal fatah, idan nasara Allah ta zo da fatahu Makka, wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah ƙungiya ƙungiya, bancin da ana shiga mutum ɗaya ne, a ce Umar ya musulunta, a ce Hamza ya musulunta, a ce Dalha ya musulunta, yanzu kaga kabila tana zuwa suna musulunta. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kai tasbihi, ka gode ma Ubangijinka, ka nemi gafara tai, ka yi kusa koma ga Ubangijinka, lalle Ubangijinka mai karɓar tuba ne. Sai suka gane cewa a wannan ashe yana da babban ilmi, don shi Sayyidina Umar ke jawo shi a jiki. Sayyidina Umar yana jawo shi a jiki, yana neman shawara ta da yawa, har sai da ya kai mahaifin shi Al-Abbas bin Abdul Muttalib, Al-Abbas bin Abdul Muttalib ya fahimci cewa Sayyidina Umar fa yana son ɗana, yana jawo shi ga jiki sosai. Sai ce to bari in baka shawara. Sai ya ce ina baka shawara ɗana, na ga Sayyidina Umar yana jawo ka ga jiki. Na farko, la tufshiyanna lahu sirran, kada ka yaɗa sirrin shi. Wannan shawarwari ne masu kyau ya bashi ɗan shi guda uku. Duk wanda babban mutum ka jawo shi a jiki, wani babban ɗan siyasa ka jawo shi a jiki, wani babban sarki ka jawo shi a jiki, wani babban mallami ka jawo shi a jiki. Wa'annan mutane duk in ka gansu ga fili acting suke. In ka ga ɗan siyasa ga fili to acting yake, in ka ga malami a kyamara acting yake yi, ba shine ainihin halin shi ba. In ka zamna da shi gida ɗaya, ka zamna da shi waje ɗaya, za ka ga true color ɗin shi zai fito, za ka gane wane ne shi. Za ka je yana wasu wayoyi, za ka je yana wasu abubuwa. To don ka samu privilege ka kusance shi, kakka yaɗa sirrin shi. Wannan shawarar da Al-Abbas ya ba ɗan shi Abdullahi, ya ce yanzu kai kana kusa ga Sayyidina Umar, yana jawo ka a jiki, dole zaka ga wasu abubuwa wanda na nesa ba zai gani ba. Wannan haka yake ga duk mai kusantar wani babban mutum wanda in ya fito gaban mutane ko da rawani ko da babban riga, yana acting ne gaban jama'a, amma true color ɗin shi in kana kusa da shi kusa. Don haka ba ƙoƙari kai ba don kai kusa ga wani sarki ko kusa ga wani gwamna ko kusa ga wani malami, ka ji wani sirri ne ka dinga buga waya kana faɗi, ai da bai jawo ka ba, ba za ka jiya ba. Yace la tufshiyanna lahu sirran, kada ka yaɗa sirrin shi. Na biyu, wala taktabanna indahu ahadan, kada ka yadda ka yi giba kowa inda shike. Wani in ya samu kusanci ga babban mutum, ranka daɗe, wani baya son ka, su wani ba su son ka, ranka daɗe, wani kaza kaza, wani yayi kaza, a kakkai haka ne in ka je kusa tunda kana kusa ga Amirul Mu'minin. Na uku ya ce mai kada ka yadda ya san ƙarya da gare ka, kada ka yadda ya ce yaron nan akwai ƙarya da yake zuwa. Ya kamata duk abin da za ka yi na gaskiya da tabbatar da gaskiya, gaskiya ta zance ce ko gaskiya ta aiki ce. Sai dina Umar ya ba ɗan shi shawara Abdullahi bin Abbas wannan abubuwan guda uku, domin yana kusa ga Sayyidina Umar. Haka Sayyidina Uthman yake jawo shi, balma a shekara ta 35 bayan hijira, shekara ta 35 bayan hijira, Abdullahi bin Abbas kenan da shekara 38 lokacin khilafa Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman yawa Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya yi mai Amirul Hajji, shi yayi Amirul Hajji wannan shekara. Kaga son da Abdullahi Sayyidina Uthman ke yi mai yasa ya naɗa shi Amirul Hajji. Na haka shekara ta 35 bayan hijira Sayyidina Abdullahi bin Abbas shine Amirul Hajji. Haka Sayyidina Ali bin Abi Talib yake jawo shi, ya halarci Jamal, ya halarci Siffin tare da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sannan Sayyidina bin Abi Talib lokacin da Khawarij suka fita gare shi a garin Hairura, Sai ya saka Abdullahi bin Abbas ya je musu magana. Da ya je musu magana, biyu bisa ukun su suka fahimce shi suka dawo. Wata Khawarij da suka fita suka yi wa Sayyidina Ali bin Abi Talib tawaye, sai ya aika Sayyidina Abdullahi bin Abbas cewa ka je ka yi musu magana, ka yi convincing ɗinsu, ka iya magana, ka iya zance, kana da ilimi. Da ya je su 12,000, 8,000 suka dawo suka ce gaskiya mun fahimce shi, da mun yi tawaye, yanzu mun dawo, yanzu mun dawo za mu bi shi. Kaga wannan ya nuna ƙwarewa. Kuma yakan yi musu gyara, kamar Sayyidina Ali bin Abi Talib, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da wasu mutane suka dinga girmama shi ya wuce iyaka, har wasu suka ce Allah ne, shine Allah, shine Ubangiji Ali bin Abi Talib, sai ya sa a ƙone su da wuta. Yace lamma ra'aytu al-amra amran munkaran ajjajtu nari fa da'awtu qambara. Ya sa wani bawa ne Kambara ya zo aka kunna wuta ya dinga ƙone su. Ya ce ni za ku ce ma Allah kun wuce iyaka da ni. Da aka zo a gaya ma Abdullahi bin Abbas, aka ce ga abin da dan uwanka yayi shine Ali bin Abi Talib ya ƙone su da wuta. Sai ya ce da ni ashi ba zan ƙone su da wuta ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'adhibu bin nari illa rabbun nari, babu mai azabtarsuwa da wuta sai ubangijin wuta, ba daidai ba ne ya ƙone su da wuta. Wala qataltuhum, amma da na kashe su, ko da ni ne kashewan zan yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya ridda ya ba addini ne a kashe shi. Don haka tunda suka ce kai Allah sun ba addinin su, sun cincinci a kashe su, amma dai wuta ce ba zan ƙone su da shi ba. Kaga irin yadda yake musu gyara, yake musu gyara, kuma sukan karɓa gyaran shi, sukan karɓi fatawar shi radiyallahu anhum ajma'in. Abdullahi bin Abbas ya kasance mutum wanda ya daɗe, ya rasu shekara ta 68 bayan hijira a Ta'if, kuma a can aka yi mai sallah, kuma kabari ne na nan a Ta'if har yanzu. Akwai saɓanin cewa wannan da ake cewa kabarin shi shine kabarin shi ko ba shine kabarin shi ba, amma dai duk malaman tarihi sun tabbatar da ya rasu ne a Ta'if radiyallahu anhu wa ardahu. Rayuwar shi ta cika da ilimi da koyarwa na Qur'ani. Duk tafsiran da ake yanzu a Ramadan za ku ji malamai suna ta fassara Qur'ani, duk fassara mafi yawa daga Abdullahi bin Abbas ne. Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas. In zai ba da fatawa zai nemi fatawa a Qur'ani da hadisi. Me Qur'ani ya ce ga matsala, me hadisi ya ce, in ya samu baya gabatar da komai a kansu. In bai samu ba sai ya dawo me Sayyidina Abubakar ya taɓa ba da fatawa. In bai samu ba sai ya dawo me Sayyidina Umar ya ba da fatawa. Haka yake radiyallahu anhu wa ardahu. Rayuwar shi ta nuna mana alaka tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti. Idan Ahlul Baiti suke girmama sahabbai da sahabbai suke girmama Ahlul Baiti. A shirarruwan mu na gaba za mu keɓance kowane shiri za mu yi akan yadda sahabbai suke girmama Ahlul Baiti, akan yadda kuma Ahlul Baiti suke girmama sahabbai. Amma a shirin mu na gaba na shiri na 12 insha Allah za mu yi shi ne akan abubuwan falala, watan abubuwan da Ahlul Baiti suka keɓanta da su na falala. Sai mu haɗu a wannan shirin. Kafin nan, azumin watan Ramadana, a yawaita sadaka, a yawaita karatun Qur'ani, a yawaita ayyuka na alkhairi. In zaka ba da sadaka da kyauta, ka diba yan uwanka wanda ke buƙata, ka diba makwabtanka wanda ke buƙata, yafi. Allah ya karɓi azumin mu, ya yi muna, ya sa mu cikin ceto Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya haɗa mu gaba ɗaya aljanna, ya sa wa'annan abubuwan da muke yi muna yi ne domin neman yardar shi. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.